Sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram a wani mummunan artabu da suka sha na musayar wuta tsakanin juna a jihar Borno. Rahotanni dai daga jihar Borno ta Najeriya sun ce sojojin ƙasar nan sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram ko kuma na ISWAP bayan da 'yan ta'addar suka yi yunƙurin sake kai wani mummunan farmaki a kan sansanin sojoji da ke garin Rann a ƙaramar hukumar Kala Balge. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna dai take kawo muku wannan labari. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun wasu labarai akan kari. Boko Haram dai ta yi ƙoƙarin sake ƙaddamar da wani mummunan farmaki bayan da wasu jerin hare-hare da ta kai wa sojojin sansaninsu, inda ta kashe jami'an tsaro da dama a wannan mummunan farmaki da ta kai. Wakilin RFI Radio Faransa ya ce al'ummar da ke zaune a kusa da sansanonin sojin sun fara tattara inasu inasu suna yin ƙaura sakamakon barazanar da suke biyo bayan hare-haren mayaƙan akan sojoji, inda suke cewa ba su tsira ba ganin yadda ake kashe jami'an tsaro, ina ga su fararen hula. Idan muka tsaya a wannan waje, mu ma za mu iya rasa rayukanmu, musamman ma mu da bama da abin da za mu kare kanmu, don haka wani ko wuƙar yankan tuwo ma a gidansa bai da ita. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen kawo muku labarai irin wannan da kuma wasu makamancin irin wannan. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.